رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ko ƙara sabo ku ce wa barakatu ba. Godiya muke ga Allah ga haɗuwarmu a wannan guri mai albarka don taya ɗan uwanmu, amininmu, Dr. Ibrahim Disina murnar aurar da babbar 'yarsa, ita ce Aisha Ibrahim Disina. Muna addu'a Allah Ubangiji ya albarkaci wannan aure ɗin, da amarya da ango, Allah Ubangiji ya musu albarka. Shi ango da shi yake gyara mana hula, amma yau na gyara masa huluna. Ba za ku gane karatun ba, amma ɗan Bauchi gashi nan yana haska ni, shi ya gane karatu ɗin. Allah ya musu albarka. Tabbas gurin nan ya cika da aminai da abokanai da mutanen arziki, wanda abin da ake so a yi magana a kansa kusan aiki ya bayyana shi, shine 'yan uwantaka ta musulunci. Wallahi an ga 'yan uwantaka yadda aka cika a wata 3, 4 ne ko 5 baya, da dukkan jama'a sun shigo. To haka yau ma gashi 'yan uwa ta ko'ina sun shigo a wannan guri mai albarka. Muna fatan Allah ya albarkace su, Allah ya musu albarka. Dr. Ibrahim Disina, lallai ka cika mutum irin mutanen da suka taho wannan guri, Allah Ubangiji ya albarkace su ya saka da alkhairi. Zan buɗe da hadisi guda ɗaya wanda kowa na san in ya zo kansa zai ɗora, da kuma abin da ya sawwaka na nuna 'yan uwantaka da riƙo da 'yan uwantaka ta musulunci, da ita ce kankat. Hadisin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid." Su musulmai wajen soyayyarsu da ƙaunarsu da mutunta juna, kai ka ce jiki guda ɗaya ne. Izashtaka minhu udwun, idan wata gaba ta zama tana da matsala ta jikin ɗan adam, to za ka ga dukkan sauran jikin ya ɗauka yana karkarwa, kai ka ce gaba ɗaya ka taɓa. Wannan ita ce sifa ta musulmai, wannan ita ce ‘yan uwantaka ta gari, wannan ita ce ake buƙata wa musulmai, wannan ita ce ake buƙata wa masu da'awa, su zama suna da irin wannan sifa ɗin ta ƙaunar juna da mutunta juna da girmama juna da kuma ba wa kowa haƙƙinsa da nema wa juna uzuri. Musamman babi na kalma na ƙarshe ɗin da na faɗa, harkar nema wa juna uzuri babban al'amari ne a harkar ‘yan uwantaka, musamman a harkar wannan aba ta zamani ta yau, harkar waya. Harkar waya, idan ba za mu yi wa juna uzuri ba, musamman malamanmu masu karantar da mu, wallahi mun riƙa munana zato da abin nan da rashin ɗaga ƙafa a wasu abubuwa tattare da su, da kai da iyalinka da abin nan abokananka da ‘yan uwanka. To wannan ‘yan uwantaka ana darjewa ne a zaɓa. Dukkan mutum da yake rayuwa, ka tabbata wanda kake raye da shi yana ƙara maka wani abu na ci gaba addininka. Ta ina kake ƙaruwa da shi? Shi ta ina yake ƙaruwa da kai? Sannan aboki, ka tabbata baya rage maka imaninka. A haɗuwa da shi da kake, ba a gani baka jin al'amuranka baya suke, kullum gaba suke. Wannan shine kana more ‘yan uwantaka, kullum kaga ta ina zai ƙare ni. Shi yasa annabin Allah Musa a gaban Allah me yake cewa lokacin da aka ce ka je wajen Fir'auna? Ya ce: "Rabbi shrah li sadri." Mu bi ayoyin nan. "Rabbi shrah li sadri," Allah ka haskaka min kirjina a inda zan je na isar da sako mai kyau. "Wa yassir li amri," ka yassare min al'amarin nan da ka dora ni akai. "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani." Kar ka bari harce na ya zama mai rawa da ba za a gane me ya faɗa ba, me ke faɗa ba. "Yafqahu qawli," zance na ka sa wanda ake fahimta ne. Ku ga abin da yake faɗa wajen Allah fa. Sai ya zo me? "Waj'al li waziran min ahli," ka sa in samu babban wanda zai ƙarfafa min gwiwa daga cikin family na. Shi yasa wanda za su taimake ka a harkar da'awa, a harkar yan uwantaka, wallahi yan uwanka na jini in suka zama sun san addini, suna farkon da za su taimake ka. Cikin abin da aka tuhumi Sayyidina Usman shine ya jajjawo yan uwansa a ƙarƙashinsa a mulkinsa. Sai aka ce, to wa zai jawo su taimake shi a ci gaban mulkinsa in ba yan uwansa na jini masu addini ba? Shi yasa ce, "Haruna akhi Ya zama Haruna ɗan uwana shi nake so mu yi wannan aikin. Ushdud bihi azri, ushdud bihi, haka ne ko? Ka ƙarfafa min gwiwa da shi, ai zahari, bayana yayi ƙarfi, kar ina tafiya in ji ba daɗi, ka ƙarfafa gwiwata da wannan ɗan uwan nawa, ukuwa islamiyya. Wa ashriku fi amri, ku duba fa, al'amru a nan ash-sha'anu, dukkan al'amura na ya Ubangiji ka sa yana min tarayya a ciki. Wa ashriku fi amri, sai aka ce me? Menene result din? Kai nusabbihaka kathira. Kaga an uwantaka ya alfa masa da result mai kyau kenan. Kai nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa. Ubangiji ya amsa masa wannan ƴan uwantaka ta musulunci. Yan baya idan za ka ɗauki ‘yan uwantaka ka duba, shine Sayyidina Abubakar, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A duba yadda suka yi ‘yan uwantaka da sahabbansa, wanda kusanci mai yawa tare da sahabbansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan haka ya koya musu ‘yan uwantaka su ya su, ta yadda me? Ta yadda sahabi ya yi hijira daga Makka ya dawo Madina saboda ‘yan uwantaka. Na saboda ‘yan uwantaka, wani sahabin ya kira shi yake cewa zan raba dukiyata biyu, iyalai na ma zan raba su kashi biyu, ka zaɓi duk waɗanda kake so ka ɗauka, dukiyata kuma ka ɗauki kason da ka fi buƙata, ko da ni na fi son wannan dukiya ɗin. Wannan bawan Allah yake cewa a nuna masa kasuwa, baya bukatan a ce tallafi za a masa, wannan dogaro ga kai kenan. Aka nuna masa kasuwa, ya je kasuwanci, ya zo mai taimakon mutane. Wannan misalansa a cikin sahabbai yana nan da yawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam game da Sayyidina Abubakar yake cewa law kuntu muttakhidan ahadan khalilan lattakhadhtu Ababakarin khalilan walakin akhi wa sahibi. Lalle dan uwana ne kuma abokina ne, ukuwa islamiyya. Zan cika magana ta da wani magana ta Ibn al-Mubarak, wanda Ibn Kasir yana yawan maimaita wannan magana din. Abdullahi ibn Mubarak yake cewa laula khamsa mattajart, laula khamsa mattajart, ba dan manyan malamai mutum guda biyar ba, ya ce wallahi da ba zai yi kasuwanci ba. Wannan ina so a yi relating ɗinta da halin da muke ciki na yau na malantaka da ɗalibtan ilimi, ɗaliban ilimi. Ya ce ba dan mutum biyar ba wallahi ba zai kasuwanci ba, saboda shi mai kuɗi ne, ga ilimi, ga karantarwa, ga kuɗi. In ya zo da safe ya zauna har dare yana karantarwa. Saura minti 3. Na eh, na saita ne, na saita ne. To shikenan, laula kamsatun mattajar, ba dan wayannan mutum biyar ba wallahi ba zan yi kasuwanci ba. Su ne Sufyan Sauri, Sufyan ibn Uyayna, Fudail ibn Iyad, Muhammad ibn Sammak da kuma Ismail ibn, su guda biyar. Wayannan idan yayi kasuwanci sai ya nemi kuɗi, sai ya ce ga kuɗin abin nan cefane na shekara guda, kar kowa in ga ya je kasuwa yana kasuwanci, ku tsaya ku yi ta karantar da mutane shekara guda. Ibnu Kasir yake cewa ya kasance sauran ribar da ta fi ƙarfin uwar kuɗi, shi kuma sai ke yawo yana duba masu ibada da ɗaliban ilimi a masallaci, ya ba su kuɗin da za su yi ta tilawa, suna ibada, suna karanta da ɗalibai, kar su galta, kar kuma su je suna roƙo ko suna saka ido a wajen masu hannu da shuni. An ga zai tafi aikin hajji yana ɗaukan kamar malamai guda 100 ko 70 ko 50 yadda Ibn Kasir ya kawo, ya tafi da su, ya bar musu guziri a gida, a je a yi ibada sannan a dawo. Tsaraba ya ce wallahi da kansa yake sai ya ce gana ka gana matarka, gana ka gana matarka. Yana kasuwanci ne dan malamai yan uwansa kar su walakanta. Ɗaya daga cikin mutum biyar nan da na faɗa aka bashi mukami a gwamnati. Daga ranar da aka bashi, Abdullahi bin Mubarak ya ce ba zan sake maka magana ba, kar in sake ganin ka a gurina, mun raba gari, na yi abin da ba za ka zubar da mutuncinka ba, ka je ka karɓi appointment na gwamnati za ka zubar mana da mutunci. Sai da aka bashi haƙuri ya zo ya sauka, sannan suka yi musafa, sannan ya ci gaba da taimaka masa. Wannan ukuwa islamiyya kenan babba. Allah ya mana jagoranci. An zalunce ni wajen minti 1 amma na yafe.
Bata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyuka. Duk wanda Allah ya shiryatar babu wanda ya sai batar da shi, hakanan duk wanda Allah ya batar babu wanda ya sai shiryatar da shi.
Ina shaida lalle babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Ina shaida lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawansa ne kuma manzonsa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da mutanen gidansa da sauran sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa har ya zuwa tashin alkiyama. Bayan haka, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tattara mu a wannan matattara mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala a wannan gari ko wannan birni mai albarka, garin Bauchi. Muna fatan Allah ya ƙara ma Bauchi albarka da mazuwa ita da 'ya'yanta da matan cikinta da samarinta da malamanta da shugabanninta. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya tattara mu, ya ɗora mu akan daidai, mu rayu akai, mu mutu akai, kuma ranar tashin alkiyama ya tada mu a jagoran masu da'awa zuwa ga tafarkin Allah. Bayan haka, kamar yadda kowa ya sani, wajibi ne mu addu'a ga wannan ɗaura aure da aka yi a yau ta 'yar mu Aisha, 'yar wurin ɗan uwanmu kuma malaminmu a Dr. Ibrahim Adam Disina. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa imani, ya ƙara masa lafiya. Wannan aure da aka ɗaura kuma da sauran auratayyan musulmi waɗanda aka yi a baya-baya da waɗanda aka yi tuntun tuntuni da waɗanda za a yi a gaba, muna fatan Allah ya ƙara zazzaga alkhairi da albarka mai yawa a ciki. Muna fatan Allah ka tsare mu daga dukkan abin ƙi da dukkan mugun ji da mugun gani. A taken wannan zama shine abin da zai ƙarfafi masu da'awa. Wato malamai na sunna suna da adalci. Ba manufar malaman sunna ita ce kullum su tara jama'a su ce jama'a ku yi kaza ku bar kaza ba. A mafi yawan lokaci mai wa'azi ko mai da'awa shi ba shi da mai gaya masa gaskiya. Duk abin da ya yi, ko mai kyau ko mara kyau, sai mutane su girgiza kai su ce daidai ne. To irin wannan zama ta albarka ta alkhairi, ga jigajigan malamai, ga ɗaliban ilimi, to da buƙatuwan su masu gaya ma gaskiyan su ma yau su gaya ma kansu gaskiya. To idan dai ya zamto cewa in an gaya ma malami na gaskiya zai amfane shi, to kafin ya amfani malamin ƙila ni sai ya amfani ni ɗalibin. Allah Maɗaukakin sarki ka ɗora mu akan daidai. Cikin abin da nake zaburar da 'yan uwana ɗaliban ilimi da malamanmu masu da'awa a tafarkin Allah su ɗauki waɗansu ɗabi'u da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ishara a cikinsu a cikin Alƙur'ani mai girma domin kwalliyar da'awa ta biya kuɗin sabulinta. Abu na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin wani annabi daga cikin annabawansa a farko-farkon Suratu Maryam, yayin da ya ga rauni ya kama shi, yayin da ya ga furfura ta fito masa, to a lokacin nan sai ya ɗora addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya azarta shi da wanda zai maye masa a wannan fage na alkhairi, da'awa zuwa ga tafarkin Allah. Wannan yana nuna ma masu da'awa cewa kowa ya bakin ƙoƙarinsa ganin ya gina irinsa kafin ya bar duniya. Ga Profesa Mansur Isa Yelwa, muna neman daga nan zuwa wani lokaci a gina mana wani Profesa Mansur Isa Yelwa tun kafin ta Allah ta sauka. Akan idanmu Sheikh Jafar Mahmud Adam aka kashe shi a ƙasar nan. Akan idanmu aka kashe Muhammad Awwal Albani Zaria da sauran manya-manyan malamai. To idan ba mu samu waɗansu malamai suna tafiya waɗansu suna maiyewa ba, to kada Allah ka jarabce mu da lokacin da za a je malaman sunna sun yi ƙaranci. A wannan lokaci al'umma ta faɗa cikin gara. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.
Assalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan yabo da godiya ga Allah da salati sallama ga Annabi rahama da addu'a kyakkyawa da fata alkhairi ga ango da amarya da dukkanin wanda suka haɗa wannan wuri a haɗa wa gidan aljanna. Abin da zan faɗa na farko kalma ce ta malamai suna ce al'ilmu silatun rahimu baina ahlihi. Ilimi zumunci ne tsakanin ma'abutansa. Wannan abin da ke faruwa a yau ya isa ya gwada mana wannan. Dukkanin wanda kaga ya zo gurin nan alakarsa dan uwa Malam Umar Ibrahim Umar Disina, in ka raba mu gida 1000, ɗaya ne cikin 1000 an kai wanda yake da alaka da shi ta jini. Alaka ce ta ilimi, Alaƙa ce ta da'awa, alaƙa ce ta addini. Don haka kowannenmu da mu da Allah subhanahu ya sanya akan hanyar neman ilimi, da sauran yan uwa da suke ƙoƙarin shiga wannan hanyar daga cikin masu sauraro, dukkaninmu ga ɗaya mu makalkale wa ilimin nan, mu samar da wannan zumuncin da ƙaunar juna akan wannan hanya. Abu na biyu, karin magana ne mai muhimmanci da ke da alaƙa da wannan, shine abin da malam ya fara da shi, Malam Umar Dokaji, Allah sa masa alkhairi, shi zan ɗora a kai. Duk wanda ke so ya doge, ya kai ƙarshe, ya kai gaci, ya ci gaba har bayansa a ci gaba da aikin da yake yi, to ba zai tafi shi kaɗai ba. Malam Jafar ya tafi, Malam Albani ya tafi, amma ba su tafi ba. Ilimin su yana nan, saboda mai sun yi tafiya da yan uwansu. Shi yasa Bature ya ce, "If you want to go fast, go alone." Sauri kake, je ka, za ka sare a hanya. When you want to go far, go together. In kana so ka je da nisa, to za ka je inda ba ka zato, ku tafi tare. Allah ya ɗauke Malam Jafar, amma wanda zai zo zana a wannan kujerar, ina kyakkyawan zaton cewa shi kansa Malam Jafar da zai zo ya ga abin da yake faruwa albarkacin abin da ya fara aka ɗora, sai ya gode ma Allah. Amma mu kanmu mun san cewa ba dan an tafi tare ba, ba dan an yi haɗin kai ba, da ba kai wannan gurin ba. Na uku shine cewa kuma mu gane a matsayinmu na musulmi, a matsayinmu na al'umma, duk abin yana farawa yana karewa ne a kalma ɗaya. Allah ya ce, "La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nasi." Duk wani taro da ake yi a banza yake, babu alkhairi cikin sa sai ɗayan uku. In ya shiga cikin ukun nan, to shine alkhairi. Kuma in dai ɗayan ukun nan za a yi alkhairi ne, kar ka tsaya kana inda inda. Zo mi taro akan za a yi sulhu, bismillah. Zo mi taro a taimaka ma buƙata, bismillah. Aikin alkhairi kowanne ne aka ce zo mi, kawai kar ka tsaya kana kalle kalle, kawai ayi da kai. Amma ba nan gizo yake sakar ba. Duk taron nan da muka yi, alhamdulillah, alkhairi muke aikatawa, amma waye zai gan shi a abuninsa? Man yaf'al zalika ibtiga mardatillahi. Wanda duk ya zo wurin ya zo dan Allah, ya aikin dan Allah, to kaɗai shi zai samu wannan amfanin. To a nan wurin gizo yake sakar, a nan wurin rigima take. Shi yasa zaka ji ana rigima akan wanda wai malai yana kira zuwa ga Allah, inda ga kira zuwa ga Allah nake, to me rigima ta da shi? Shi yasa ya ce, "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana." Sai ce ad'u ila Allah, fihi tanbihu ila al-ikhlas. Duk wanda ya kalli wannan, ana ce maka ne kar kai kira zuwa ga kanka, kira zuwa ga Allah. Li'anna al-kathira mimman yad'u ila Allah inma yad'u ila nafsihi. Da haka in dai dan Allah nake yi, na ja na ɗau microphone, na sa wannan ko waya nake karatu, aka sa mutum 10 sun kalla ko mutum uku sun yi sharing, sai shi kuma ya samu mutum 100,000 sun yi sharing din karatunsa, shi ma Allah yake karantarwa. Me fa damuwa ta? Mutum 100,000 da mutum uku kenan. Amma in so nake a zo masallaci na, ko a zo shafi na, ko a zo gabana, to damuwa ta shine mutum nawa ne suka zo wurin sa, mutum suka buɗe. Sai ya sa karatu, sai sa lokacin sa, sai ya buɗe shafi, sai buɗe nawa. Da haka in dan Allah muke, in Allah muke nufi, to wallahi alazim murna kawai za mu da mun ga adadin wayannan mutanen da suke kira zuwa ga Allah, mun ga irin taron da ke taruwa a gaban su. Kai in ta kama sai in rufe majalisi na in koma wurin sa, saboda me? In ba mutane damar su halarce su amfana. Shi yasa a tarbiyyar magabata, in ka gama karatun garin ku sai ka tafi wani garin. To kuma sai Allah ya maka ni'ima, kana garin ku sai wani malami ya to daga wani garin, sai ne bakin ciki cewa ɗalibai na yanzu sun gama da karatu na sun ƙara da na wani, ko kuwa in farin ciki cewa sun samu da zai ƙara musu. To wannan kuma abu na ƙarshe kenan inda gizo ke sakar. Tabbas hakika wannan kalmar yan uwa da suke da'awa, malamanmu da wanda suke gaba da mu da sa'anninmu ne ake magana kanmu, amma magana ta gaskiya ba nan gizo ke sakar ba. Wanda duka ga yayi takakka ya bar karatunsa, ya bar haka, sai ya zo nan wurin, ai saboda yana kyakkyawar fahimta ne da waɗanda suke wannan guri din. Rigima ba nan take ba, wallahi magana ta gaskiya da ku nake masu sauraro na. Na san karatun da wallahi azim muna tashi, tsakanin tashi da karatun lokacin ana kaset, ba wannan ba, kaset ake yi, amma tashi da karatun da lokacin da muka ɗan uwa akan wannan karatun ba awa 2 ba. Amma har an kai wa wanda ake ganin ana so a tada fitina tsakaninsa da yan uwa, har an kai masa ya saurara, ina ana magana da shi ma yanzu nake jin karatun ma an ce kaza, an ce kaza. Tsakanin tashi da karatun, daga gurin karatun muka tashi, bayan na isa gida aka ce ga fitina ta taso, muka je mu zauna da dan uwa a tari fitinar, amma an kai masa ƙasar ya saurari inda ake so ya ji. Ai kai ka san dai ba wanda ake zargin ya kai masa ba, kuma ba wanda ya kai wa'azin ba ne ya san yana ƙoƙarin hutawa ba, kuma shi wanda ake so a hada faɗan tsakaninsa da dan uwansa malami aka kai wannan din ba wanda ya kai masa. To nan ne matsalar kawai. Law an safan nasu lasara alqadi. Wallahi da ɗalibai za su yi wa kansu adalci, kowa ya zo dan Allah, ya nemi yardar Allah. Duk abin da na faɗa ka ji ba daidai ba ne, ka watsa min shi a gurin, ka bar min shi. Duk abin da na faɗa kuma wanda yake daidai ne, ka ɗauka ka aiki da shi, to da an huta. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Ani ko ka tare ni ba zan yi Allah isa ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni a gani na minti 5 kawai a gaisa ne, amma tunda ana magana ne akan yadda za a yi taimakekeniya a cikin harka ta da'awa, ni zan yi magana ne akan abu guda ɗaya. Ibn al-Jauzi a cikin Saidul Khatir ya yi magana akan malaman duniya da kuma malaman lahira. Da ya magana akan malaman lahira, duka ayoyin da suke iya bayyana su ayoyi ne guda uku a cikin Suratul Hashr. Aya ta farko, Allah ya magana akan muhajirun, da ya ce lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, sai ya ce yaftaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasula, sai ya ce ulaika humus sadiqun. Ma'ana wannan sifa ce ta muhajir. Amma na farko shine yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falala ne ta Allah da kuma yardarsa. Shine abin da Injiniya Bashir ya mana magana akan cewa yin abu dan Allah wato shine ikhlasi. Wannan yana daga cikin abin da zai taimaka mana mu taimaki juna, ya zanto cewa niyyar mu ta zama kyakkyawan niyya ce, ba neman shahara a ciki, ba neman sai nafuwa ne, ba neman duniya a ciki, ba kaza. Wannan zai za mu taimaki juna da wannan. Sannan yana da cikin aikin su wayan suruna Allah wa rasula, suna taimakon addinin Allah, suna taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma za mu ga cewa lokacin da Annabi sallama yake bijirar da addinai ga addini, sorry, addini ga kabilu, kamar yadda yake cikin Musnad na Imam Ahmad, ai Annabi sallama ya zo yana magana yana cewa waye zai kula da ni, waye zai taimake ni, hatta uballiga risalata rabbi wa lahul janna, har na isar da saƙon Ubangiji na, shi kuma wannan mutumin da ya taimake ni sakamakonsa shine gidan aljanna. Shi sa ga Sayyidina Abubakar ya taimaka masa a cikin da'awar, musamman mu kalli hijira, yadda ya taimake shi a hijira har zuwa kogo, har ma dai tafiya. Har ma a nan gurin Sayyidina Abubakar ya samu wani matsayi saboda taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya ce idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. To wannan ya ba Sayyidina Abubakar kima saboda taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ha kuma sahabbai suka taimaki juna a cikin da'awarsu. Aya ta biyu ta ce walladina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Ibn al-Jawzi a nan yake cewa bambancin malaman duniya da malaman lahira, su malaman lahira ga yadda suke mu'amalantar yan uwansu. Kaga muhajir sun zo sun tadda ansar a garin su, shine walladina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim. Kaga ansar su ne a garin. To abu na farko shine yuhibbuna man hajara ilayhi, suna son wanda suka hijira zuwa gare su. Wannan wajibi ne mu zama taimakon da za mu yi juna shine mu ringa ƙaunar juna, mu ringa son juna. Duk wani abu da zai raba ƙauna da wato ƙauna da soyayya tsakaninmu, mu ringa gudunsa. Shi yasa in ka je cikin Suratul Hujurat, Allah ya magana akan innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, sai karanta sai ayar ya ayyuhal ladina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum. Duk wannan Allah yana hana mu wannan abubuwan ne. Wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman. Har ka je can aya ta gaba, istanibu kathiran min adh zuwa ƙarshe, kuma ka karanta ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin zuwa ƙarshe. Duk wannan Allah yana gaya mana abubuwan da in mun yi su za mu ƙaunaci juna, za mu so juna, gaba da ƙiyayya ba da zama tsakanin ba, kamar yadda babu wannan a cikin sahabbai. Shine yuhibbuna man hajar ilayhim. Sannan wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Duk abin da aka ba wani a cikin makar wani ya je yana hasada ko yana da damuwa, ya ji cewa ya so dan uwansa ya samu wannan. Balma in kana da shi ka ringa ba wa dan uwanku, saboda min hadisai sun tabbatar da cewa kyauta tana sa soyayya tsakanin mutane. To da haka sahabbai ba sa juna hasada, ba sa ƙiyayya da juna. In wani Allah ya bashi followers, to wannan Allah ne ya ga dama ya bashi followers, kai kuma kila mahaddacin Qur'ani ne. Kai ka haddace Qur'ani, Allah ya baka da Qur'ani, shi kuma ya bashi da followers, me na damuwa a ciki? In wani Allah ya bashi kuɗi, kai kuma a matakin ilimi ka je ka yi digiri na ɗaya, ka yi na biyu, ka yi na uku, har ka zama professor kamar wannan mutumin nawa, me asara ka cire? To da haka
Lokaci yayi.
Dubaran ƙarasa ayar.
Lokaci yayi.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakatuh.
Gurguje a tankaɗe a rere a dunkule a mulmule. Saboda ƙarancin lokaci, na farko ina yabon Allah kuma ina gode mishi da ya haɗa fuskokin al'umma da yawa wanda an jima ba a haɗu ba, kuma Allah Maɗaukakin Sarki cikin iyawar shi da yardar shi ya haɗa mu a wannan aure mai albarka na ɗan uwa, amini, aboki, a Malam Ibrahim Adam Umar Disina. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wannan haɗuwa Allah ya ƙara haɗa mu da mu da ku a gidan aljanna. A kalmomin da zan yi kusan abubuwa guda biyu ne. Na farko an tauna, zan ƙara ɓarzawa dangane da abin da ya shafi haɗin kan du'at. Na ɗaya daga cikin abubuwan da idan an kiyaye su, in Allah ya so, to za a samu natijar ci gaba ƙwarai da gaske. Na farko, duk wanda aka hangi al'amari tattare da shi, to ba zuwa za a yi a baza a kan mimbarai ba, a kira shi, a tattauna da shi, a nemi me yake nufi da wannan abu. Sau tari ana yi wa mutane mummunan fahimta. Daman jama'a galibi summun idza sami'u khairan dhukirtu bihi wa in dhukirtu bi su'in indahum azam. Yasma'u sayyi'an taru bihi faraha wa ma sami'u anni min salihin dafan. Kurame ne lokacin da ake faɗan alkhairi naka sai su yi kurum, amma da sun ji mummuna za su tashi su yaɗa. Duk abin da suka ji kyakkyawa nema suke kuma su buɗe su binne, ma'ana su buɗe rami su binne. Abu na biyu shine shi kanshi mai da'awa ya tsarkake zuciyarsa yi don Allah. Yi don Allah shine kaɗai jirgin mun tsiran da zai kai mutum zuwa ga gaci. Duk abin da za ka yi don a burge jama'a ko don a ce wane ya iya ko don wane shi ne, wannan shine mafi tsoro, mafi haɗarin abin da bawa zai faɗar da kanshi a ciki. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa kan du'at kuma ya ba mu ikon kiran juna da tattaunawa da juna da fahimtar ma'anar abin da wane ke tafiya a kayi, da sanin salo da uslubin zantuttukan wane, da kuma irin yaren da wane yake magana da shi, da kalan al'umman wane a gaban suwa yake wannan karatun. Kana garinku baka isa ka fassara garinsu ba, kuma baka isa ka fahimci suwaye suke gabansa yake ƙoƙarin isar da saƙon da yake so ya isar ba. Da haka daga nan ake bauɗewa daga fahimtar ina aka dosa, ina za a tafi, ina za a kwana. Hadha billahi tawfiq, wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akan ce dambu in yayi yawa wai baya jin mai, amma yau kan an juya tirelan mai a cikin dambu. So da haka duk abin da ake nema ya ji. A taƙaice, matashiyar da ake magana a kai ko manyan malamanmu jigajigai na san suna tafi a kai, shi ne abin da ya shafi taimakekeniya tsakanin malamai ko masu da'awa. Ko shakka babu sanannen abu ne a musulunci, wannan sunnar Allah ce tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa alaihi salam annabi ne na Allah, zaɓaɓɓe ne kuma ɗan sahun gaba. Amma tare da haka Allah maɗaukin sarki bai bar shi ba sai da ya sa mai mataimaki kuma annabi ɗan uwansa. Wannan kuma sai Allah bai bar sa a cikin Attaura ba, aka kawo a cikin Alƙur'ani. Dan wannan ya zamto sunna ce ta Allah don mu riko da ita. Da kuma aka turo mafificin halitta shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka zaɓa masa mutanen da suka fi kowa tsarkin zuciya, suka fi kowa himma wurin aiki, aka kewaye shi da su.
Kuma da aka tashi sai ba a barsa a cikin Larabawa kaɗai ba, aka ɗauko Bilalu aka ce zo ka kira sallah don duniya ta shaida addinin na kowa ne. Aka ɗauko Huzaifatu bin Yaman, aka ɗauko Salman al-Farisi, har sai da annan sallallahu alaihi jingina shi zuwa gare shi don ka gane addini uwa ɗaya uba ɗaya ake tafiya. Don haka ya koyan kwa masu albarka, wannan taimakekeniya karo na biyu Allah madaukakin sarki ya nuna ba ta yawa ba ta kaɗan. Lokacin da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya kawo gagarumar gudunmuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai munafukai 'yan gidan taƙi zama wanda ba sa gushewa a kowane lokaci suka fara cewa wannan riya ne, ba a yi don Allah ba. Sai Allah ta'ala ya wanke shi, ya ce alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Allah ce na karɓa kuma zai huta, wala sawfa yarda. Don haka ashe gudunmuwa duk yawantan Allah ka ba ba asara bace. Wani ya kawo ɗan iya abin da yake da shi aka zage shi, Allah ya muzanta waɗancan shi ya yabe shi. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum. Ashe Allah ya karɓi aikin har ya yaba masa, duk da ba shi da yawa ta fuskan adadi. Don haka wannan tsakanin masu da'awa kenan. Abu na biyu, na tabbata dukkanin wanda ya halarci ɗaura auren yau da aka yi har zuwa yanzu yana da shauƙi da tsananin ƙaunan ilimi da ma'abotansa. Don haka nan ina kira zuwa ga 'yan uwana matasa da sauran dukkanin wanda zai iya jin mu, wato ba guzuri mafi alkhairi da Allah zai baka da ya wuce ilimi. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi kirazan masu ilimi ya zamto nan ne burgamin da yake taskace wahayi. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Idan kana so ka yanki tikitin aljanna tun kana duniya hankali kwance, ka kama hanyar neman ilimi gadan-gadan ko baka zama malami ba. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Da haka yan uwa musulmi, wannan ko shakka babu ya kamata ya zama na izina ta fuskan ganin lallai muna da buƙatan haɗin kai kuma muna da buƙatan taimakekeniyan juna. Sannan zan roƙe ku alfarma guda ɗaya kafin in tashi daga nan. Kamar yadda kuka aminta da malaman nan su ne jagorori zuwa ga Allah, kar ku rinka aibanta su saboda wani dalili na duniya. Abubuwa da dama sukan haɗa ku da malaman nan wanda yake tarkacen duniya ne, amma sai a samu ku ƙiyayyansu da gaba gare su da kore su, wanda ku kun sani su ne magada annabawa. Ƙaramin misali su ne abin da ke gittawa da duniya wanda a duniya ake barinsa. Idan akwai wanda ya fi kamata ya huta cikin al'umma, cikin wanda suke ɗawainiya da ku, wallahi al'azim malamanku ne. In an yi mutuwa gawanku su suke taɓawa. Idan ta hautsa ne muku a aure su kuke nema. Ba su da wani lokaci na shiga ofis ko na fita, wa'bud rabbaka suke kai hatta ya tiyakal yaqin. Da haka don Allah ku riƙe malamanku da darajawa, ku bi su da addu'a nagari, ku ba su goyon baya, wallahi ba ku da wanda ya fi su. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأصلي وأسلم على أفضل الخلق نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko ina mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, kuma ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya tara fuskokinmu a gidan rahama, a gidan aljanna, ya rabbal alamin. Abu na biyu, wannan aure da aka yi, muna addu'a Allah ya sanya albarka a ciki, Allah kuma ya ba su zurriya tayyiba da dukkanin auratayya na musulmai, ya rabbal alamin. Auren da yake tangal-tangal Allah ya daidaita shi, wadda kuma yake kan hanya Allah kuma ya arzuta su, ya karfafe su akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, dangane da maudu'in da ake tattaunawa, ni abu guda biyu zan faɗi a wannan bigiran. Abin da zai haɗa kan masu da'awa wurin da'awa ya tafi ba a riƙa samun matsala ba, da dama daga cikin malamai sun faɗi, shine abin da ya shafi hasada ko ƙyashi ko ganin wane ya ɗara ne. Mai da'awa shine fitilar da yake haska al'umma, yake karantar da su.
To a lokaci guda kada kuma ya manta da abin da yake karantar da al'umma. Ni ba na iya zama Profesa Mansur, Profesa Mansur ba zai iya zama ni ba. A lokacin da na ce sai na zama shi, to na ɗauko aiki ja. Ko na ce na samu mabiya irin nashi, ina ɓata wa kaina lokaci. Kowa Allah ya masa gwargwadon abin da zai iya samu ya aikata, na mabiya ne ko masu saurare ko ɗalibai. An ce wa ya hasada kamar malamai, to amma dai za ka samu idan malaman ba na Allah ba ne. Amma in na Allah ne, to ba a samun wannan, sai dai ka same su wurin ƙarfafa juna da taimaka ma juna cikin ababen da yan uwa da dama suka ambata. Abu na biyu shine, so da dama ana samun cikin masu da'awa suna samun matsala ta rashin mu'amala mai kyau da mutane. Wannan ke sa sai ka ga wani lokaci wurin yanayin mu'amalar da za ka yi da ɗan uwanka mai da'awa, mai karantarwa, wurin gaisawa ko jami'ar da ka fito ko karatun da ka yi ko mabiya ko kaza ko kaza, to wani lokaci yana jefa wani kulli da damuwa a tsakanin masu da'awa ba tare da sun fahimta ba, saboda yadda kake mu'amala da shi. Kuma shi yake karantar da mu'amalar, to sai kaga kuma wani lokaci sai a samu matsala. Ina mana fatan alheri ga baki ɗaya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فيا إخواني أحباب رسول الله، أحييكم بخير تحية على وجه الأرض إطلاقا، لأنها تحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي قولنا دائما وأبدا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga wannan babbar kyauta da Allah ya mana a babin faɗin Allah ta'ala: wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Hakika muna da babbar kyauta da Allah ya mana na wa'annan manya-manyan bijiman malamai na Ahlus sunna, matasa a shekaru a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda wannan munasaba ta haɗa mu da dama sai dai a kalli juna, amma yau gashi Allah ta'ala ya haɗa mu a wannan wuri muna yi wa junanmu nasiha. Ina so in isar da ni nawa saƙon zuwa ga musamman 'yan uwana ɗalibai, ta yadda mu yi ƙoƙarin amfanuwa da waɗannan malamai da Allah ya azurta mu da su a cikin wannan ƙasa. Wannan ita ce wasiyar da magabata sukan yi wa junansu duk sa'ad da wani zai je wani gari, zai ba shi wasici akan wani malami da zai amfana da shi, kamar yadda Luqmanul Hakim yake yi wa ɗanshi wasiya da yake cewa: ya bunayya jalisil ulama wa zahimhum bi rukubataik fa inna Allaha yuhyi al-quluba bi nuril hikma kama yuhyi Allahu al-ardha al-maitata biwabilis sama. Ya kai ɗana, ka zauna tare da malamai. Bai ce ka zauna tare da masu kuɗi ko masu mulki ba, a'a, ka zauna da tare da malamai, ka kusance su da gwiwowinka. Ka sani Allah Maɗaukakin Sarki yana rayar da zuciya ne da haske na ilimi, kamar yadda yake rayar da ƙasar da ta mutu da ruwan sama. Don haka Allah ta'ala ya yi mana baiwa, babbar godiya da za mu wa Allah akan wannan baiwar, mu lizimci wa'annan malamai kuma mu sanya ikhlasi, kamar yadda da dama suka faɗi a gabana, a ma'ana a bayana, cewa mutum ya sanya ikhlasi, Allah ta'ala zai mishi jagora. Kuma kowa matsayi Allah ke kai kowa wannan matsayin, ka yadda da wannan, kada ka sanya ma wani wato hasada a cikin zuciyarka, ka yi haƙuri. In ka tafi a hankali, Allah zai kai ka inda baka yi tsammanin za ka kai ba. Muna addu'a ga ma'auratan da muka zo domin su, wannan 'ya tamu Muna musu addu'a cewa barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.